Jama'a, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai. Ku biyo mu domin ji takaitattun labaran Afirka. Bari mu fara da ƙasar Togo, inda dubban 'yan gwagwarmaya na jam'iyya mai mulki suka yi tattaki a hanyoyin birnin Lome domin nuna goyon bayansu kan tsarin sake fasali da gwamnatin ƙasar ke yi. Sai kuma ƙasar Senegal, inda da jama'a da dama suka dinga raye da kaɗe-kaɗe bayan kotu ta saki ɗan gwagwarmayan nan Kemi Seba, wanda aka tsare bayan ya ƙona takardar kuɗin sefa wajen wani taro a yankurin sannan in amincewa da sabuwar takardar kuɗin. A wani yunƙuri na rage yawan ƙaruwar jama'a, ƙasar Misra na ƙoƙarin ilmantar da jama'a akan tazarar iyali. Sai kuma Abrikos, inda wani matashi mai sana'ar dafa abinci ya ƙaddamar da wani makekin wurin sayar da alawar cakuleti da ake sarrafa a ƙasar Ivory Coast da kokon da ake noma a ƙasar. Da ƙarshe sai Uganda, inda ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta kammala shirye-shiryenta domin taka leda tsakaninta da Misira na wasan ƙarshe na cin kofin duniya da za a buga ranar Alhamis a birnin Kampala. Takaitaccen labaran Afirka kenan, a huta lafiya.